A to, gaki kina daga cikin mata ga alama masu ɗauke da wannan cuta, kuma ga ki da ɗaya. Ya sirrin abu yake? Ita wannan yarinya tana ɗauke da wannan abu?
A'a, da tsarkin mulkin Allah wannan yarinya ba ta ɗauke da cuta ta HIV.
Kimanin shekara nawa kike ɗauke da wannan?
Gaskiya shekara 18 yanzu.
18.
Insha Allah.
Ɗaya nawa kin ka haifa kina ɗauke da wannan?
'Ya'ya biyu na haifa ina.
'Ya'ya nawa?
Biyu.
Nawa?
Biyu.
Biyu.
Na yaye shi, shekarar shi 10 yanzu, sannan ga kanwar shi na haifa.
Ita ma an auna ta lahiya lau?
An auna ta lahiya lau, shi ma lahiyar shi kalau.
To, wani kira ga al'umma zaki na cewa idan suna da wannan cuta su basa abun a ransu?
Gaskiya zan yi kira ga 'yan uwana mata, musamman na karkara. Idan sun zo ba su da lafiya aka auna su a ce ga abin da ke damun su, shikenan mace ta shiga kunci, ta shiga wani matsanancin damuwa. Ba za ta koma iya unhana ma kanta komai ba, ita kawai za ta ganta gangan rami. Abun kuma ba haka ba ne, komi muƙaddari ne daga Allah. Ciwo ba shine mutuwa ba. Sakamakon ma yanzu da Allah ya kaddara an samu maganin wannan cuta, sai ki ji ki da ke da wanda jinin shi bai gurɓata da wai wani matsala ba, lahiya lau. Za ki ci abincin ki yadda kika so, za ki da tuntuwa, za ki gwaɗon ƙanzo, za ki gwaɗon menene, komai ma za ki iya ki ci lahiya lau. Don insha Allahu, alhamdulillah, kin yi mai siga, duk da komi muƙaddari ne, ko su Allah ne ya tsaro ta fannin jarabawar su a haka. Mai siga yana da ƙayyadadden abinci. Ruwa ma wannan in son samu ne mai siga ba zai sha kowane iri ba. Amma mai wannan cutar HIV, to ni dai ba zan ce komai ba, sai dai in ce godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, shi da ya jarabce mu. Kuma don Allah ina kira ga mata su daina jin wai dan yan uwarsu ko kina makwabta tana da wannan cuta, ki je ki samu mata yan uwanta ki dingi yaɗa ta. Idan ta shiga ga wuri ya ga ana mata wani kallon mere, abun kuma ba haka bane. Ko a ga wani ya sallama ƙofar gidansu, za ta ce ai i wallahi kakka aure ta, ga abun da ya kashe mijinta kuma ga abun da take ɗauke da shi. To duk ba haka bane, komi muƙaddari ne daga Allah. Dan duk mun shiga wannan damuwa, amma yanzu in ji Allah duk ya yaye muna. Kuma dan Allah mu ma da mazan da matan mu ji tsoron Allah. Dan akwai namijin da yana da ba zai je ya samu ƴan uwar shi ya aura ba, ya je ya auro yarinya ya kawo, tana kamuwa, shi ko lokacin ajalin shi ya kama, kaga mun ƙara yawa. To don Allah mu ji tsoron Allah. Kuma muna godiya ga Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muna iya wa kanmu komai, muna iya yawatawa, muna iya aiki, muna iya komai. Don yanzu in ba na faɗa ba, ko a cikin gidanmu ba za a ce ina da cuta.
To, muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.